أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ، همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Muktasar al-Akhdari a cikin fiqhun Malikiya. Za mu tashi a wannan halka ta biyu, muna cikin halka ta biyu. Za mu tashi a inda malam yake cewa wala yahilla lahu an yu'akhkhira taubata. Wato a karatunmu na baya mun yi bayani akan cewa da abu na uku da ya zama wajibi ko abu na huɗu da ya zama wajibi akan mukallafi bayan ya kyautace aƙidar shi, imanin shi kenan, sannan ya san abin da zai gyara ibadun shi da shi, sannan ya tsaya ya kiyaye iyakokin Allah. To abu na huɗu shine ya tuba zuwa ga Allah. Mun yi magana akan tuban da sharuɗan da tuban suke buƙata. Sai ce to wala ya hilla lahu, bai halatta ga mutum mukallafi ba an yi akhirat taubata, ya jinkirta tuba. Wala ya ƙula hatta ya hadiyani Allah, kar kuma ya ce a ai shirya ba hannun mu take ba, ai za mu ci gaba da har sai ranar da Allah ya shirye mu. A'a, fa innahu min alamati shaqa'i. Yin haka jinkirta tuba, ko kuma ya ce ai abin da shirya ma ba a hannun mu take ba, ran da duk Allah ya so mu bari ai sai mu bari. Ce wannan alama ce ta taɓaɓɓun mutane, rishin arzikin lahira ke sawa mutum ya riƙa dogaro da wannan. An san komai a hannun Allah yake, amma ku yi ƙoƙari ku yi aiki, kowa ya iya ƙoƙarin shi. Sannan yake cewa min alamati shaqa'i wal khizlani, da ƙasƙanci da wulaƙanta, wa tamsil basirati, da kuma shafewar basira. Shi ke sawa mutum ya riƙa cewa haba wannan kam duk ran da Allah ya so ba sai mu bari ba, abin da ba a hannunmu yake ba. To wannan ba alamar mumini ba ne ba. Alamar mumini shine Alqur'ani yana faɗin su, fa iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan shine sifar mumini, baya israri akan zunubi. Yana israri shine dogewa akan zunubi. Wannan mumini baya yin israri akan zunubi. Sannan yake cewa wajibu alaihi hifzu lisanihi. Sannan idan ya tuba, ya kyautace tuba, to kuma wajibin shi na gaba shine ya kiyaye harshen shi min alfahsha'i, daga dukkan zantuttuka na alfasha, wal kalamil qabihi, da kuma mummunan zance. Alfahsha shine dukkan zantuttukan da suka shafi batsa. Batsa mun san dai ma'anan batsa, ko da yake harshe zuwa harshe yana bambanta, kila batsa a wajen wasu ba ita ce batsa a wajen wasu ba. Ma'ana zantuttuka irin na maganan mata da maganan mu'amala da mata da maganan da abubuwan da ya shafi harakoki na cuɗanya da mata shine harkan batsa. In mata ne, abin da ya shafi harkokin labarin cuɗanya da maza da mu'amaloli na da maza shine ake cewa alfahasha. To ya kiyayi wannan da harshen shi. Wal kalamil qabihi, haka kuma ya kiyayi dukkan wani mummunan zance. Wa aimani talaki, da rantsarantsan sakin aure. Wato wannan rantsuwar sakin aure mu a wajen mu babu ita a sifarta haka, amma muna da mai kama da ita. Su a gurin Larabawa, su aimanu talaki shine mutum da ya yi wani abu, musamman sunan yankin Magariba. So akwai tsohuwar al'adar su na cewa da mutum ya tashi rantsuwa, me kawai ce na rantsi da Allah kaza, sai ka ji ya ce in har abu kaza ba haka ba ne ba matata ta saku. To shine ma'anar aymanu talaq. To mu ba ma irin wannan, amma muna da yin wani abu ka ji mutum yana cewa wannan abun in ba haka ba ne Allah ya tsine mini. To shi ma kaman aymanu talaqi ne a hukunci. Wannan ba rantsuwa ba ne, jawa kai musiba ne. Ko in har wannan abun haka yake kar Allah ya mun gafara, shi ma a hukuncin aymanu talaqi yake. Ko wasu ka jana in wannan abun haka ne baƙin maciji ya sare ni, shi ma aymanu talaqi ne. Irin wannan abun da duk zaka riƙa gitta rantsuwa ka akan wani abu cewa in abu kaza ya faru abu kaza ya faru, ko abu kaza bai faru ba abu kaza ya faru, shi ne da ma'anan aymanu talaq. To duka irin waɗannan rantsa-rantsan, ko ta mun tsagar rama, ko ta sama ta faɗo mini, ko kar Allah mun gafara, ko kar Allah sa in tashi daga nan, ko kuma in haka zani Allah ya tsine mu, dukkan su wannan suna cikin aymanu talaqi. Haramun ne ga musulmi, bai kamata ya riƙa furta haka da harshen shi ba.
Sannan wa intiharil musulmi, sannan ya wajaba akan shi ya kiyaye harshen shi daga kyaran musulmi. Kyara shine ka yi wa musulmi kalma ta zaburarwa, ta ainihin ɓatancin shi, ka ɓace shi cikin fushi ka kyara dai. Ban san wasu lahajan kuma dialect ɗin Hausa, ban san me kenan. Mu dai a wajejen mu in mun ce kyara, so kowa ya fahimci abin da ake nufi. Kamar misali mutum magana ce dalla malan kamar shiru, shine kaman kyara. Ban san a wata Hausa me suke fassara shi ba, amma dai mu a wajen mu al-intihar shine mutum yana magana ce dalla malan kamar shiru, dalla ka tafi ka wani wuri, shine intihar. To wannan shi ma bai kamata ba, wajibin mumini ne ya kiyaye harshen shi daga yi wa musulmi irin haka. Sannan wa ihanatihi, sannan ya kiyaye harshen shi daga a wulakantar da musulmi. Wulakantarwa, ka ɗauke shi ba bakin komai ba, ka riƙa mai maganganu na ƙasƙanci na nuna shi ba komai ba ne ba, ihana. Wasabbihi, haka kuma ka kiyaye harshenka daga zagin musulmi. Wa takhawifihi min ghairi haqqin shar'iyyin, haka kuma ka kiyaye harshenka daga tsoratar da shi cikin abin da haƙƙin da ba na shari'a ba. Wato kar ka ba shi tsoro don ka samu wani abu a hannun shi ta kowace irin siga, ta kowace irin siga. Ka tsare shi, ka firgita shi, ka ba shi tsoro ko don kawai ka razana shi ba a so, ko don ka anshi wani abu a hannun shi ba a so. Wannan firgitawa ko ta gangan ko ta gaske duk ba a so. Kar ka tsoratar da shi duk abin da zai sanya mai gaban shi ya faɗi, kuma ba shari'a ba ce, ba gaskiya ba ne, to kar ka yi. Sannan wa yajibu alaihi hifzu basarihi, sannan wajibi na gaba ga mumini mukallafi shine ya kiyaye idan shi minan nazari ilal harami, zuwa ga duba haramun. Duk abin da ya zama haramun ne kar ka kalla, an haramta maka ka kalla, to lalle ka tabbata ka kiyaye idanuwanka kar su kalli haramun. Bikamil asfi, a wannan zamanin kallon haramun ya matso kusa da mutane ta hanyar wayoyi, ta hanyar talabijin, waya yanzu in tana hannunka ko baka sa hoton batsa ba, kana zaune za su jefo maka wani talla na application kawai ka ga batsa. Ka shiga social media ba nufin ka ba wannan, kawai ka ga hotunan mata tsirara. Haka kana kallon talabishin, kana wuce tasha ka je daga wannan zuwa wannan ka ci karo. Lallai zamani ne da ake cikin haɗari. Waɗannan abubuwa na social media sun matso mana nesa kusa, amma sun zo da musibu irin nasu. Allah Ubangiji ya mana gafara, Allah ya ƙara kiyaye mu. To amma dai wajibi ne ga dukkan musulmi ya kiyaye idanuwan shi da kallon haramun. So a nan abin kira a nan, ko da abin ya haye maka, kana kama tasha ka gitta ta kan tashar da ake nuna batsa, ba ita kai nufi ba wata kai nufi, to lalle ka gani, amma abin da ake jin tsoro wannan ya zo maka sudufa ne, to kuma kar ka tsaya kai ta kallo. Wayoyinmu don Allah kar ya zama da hannunmu ne za mu riƙa ɗaukan hoton tsiraici muna sanyawa, ko na hoto mai motsi na bidiyo ko kuma hoto mara motsi. Don Allah duk wanda wayan shi akwai hoto na bidiyo mai motsi na batsa, ko hoto na sauti mai motsi na batsa, ko hoto mara motsi na tsiraicin mata, ko mata suna kallon hotuna na tsiraicin maza, don Allah don annabi a cire shi, a cire shi don Allah. Zamanin ya zo mana da haɗari. Lallai hanyoyin wayoyi da hanyoyin talabijin akwai sauƙaƙa kalle-kallen wannan, amma don Allah a ji tsoron Allah. Ido amana ce Allah ya ba mu, kuma ya ba mu ne don mu kiyaye shi, mu kalli abin da ya halatta mana ba abin da ya haramta mana ba. Don Allah wanda wayan shi akwai hotuna na batsa a ciki ko bidiyoyi na batsa a ciki, don Allah na tsiraicin wannan a cire. Maza da mata haramun ne mu kalli tsiraicin juna. Kowa ya yi ƙoƙari ya tuna Allah ya mai ni'imar wannan idon don ya kalli abin da ya halatta mai ne ba da ya kalli abin da ya haramta ba. Allah Ubangiji ya ba mu ikon canzawa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nazaratin tudhihi, sannan bai halatta ba ga mukallafi mumini ya riƙa yi wa wani musulmi kallon da za ta cutar da shi. Duk wani kallo na wulaƙantarwa ko kallo na ƙasƙantarwa kar ka yi wa musulmi ɗan uwanka. Illa an yakuna fasikan, sai dai ko idan musulmin nan fasiki ne, to shi ma in ya zama fasiki fa ba an baka izini ba ne ka mai kallon wulakanci ko ka riƙa wulakantar da shi kana kyare shi. A'a, abin da ya wajaba akan ka shine fa yajibu hijranuhu, kawai ka kaurace masa, kar ka zauna da shi.
Saboda ka'idar cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana ce mana falyanzur ahadukum man yukhalil, kowane mutum ya diba ya ga da waye kamata ya abota. Domin wani mai magana yana cewa, ko akwai wani mai magana shi ma da yake faɗa bisa ma'anar wannan hadisin, yana cewa anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Ko in kana son ka san halin mutum, ba sai ka tambayi labarin shi ba, ka tsaya ka kalli su waye abokan shi, su waye suke mu'amala da shi. So duk kowane aboki yana yin hali ne, yana yin koyi ne da halin abokin shi wanda yake tare da shi. To shi sanya idan mutum ya zama fasiki, kar a kuma same ka kana abota da fasikai, wajibi ne ka kewaye musu. Allah ya kiyaye mu. Sannan wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi, ya zama wajibi ga mukallafi ya kiyaye dukkan gaban shi mastada'a, bakin gwargwado. Wato muna da gabbai guda bakwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Waɗannan gabbai guda bakwai, duk in kaga an saba wa Allah da ɗaya daga cikinsu ne. Sannan kuma in muka lura, ƙofofin wutar jahannama ma ko kuma kashe-kashen wuta ta Allah ta lahira guda bakwai ce. So idan muka kiyaye waɗannan gaban guda bakwai, Allah zai kiyaye mu daga wannan wutacen guda bakwai, ba wadda za mu ji ƙanshinta ma balle mu shiga, insha Allah, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan gabbai ne guda bakwai? Su ne a ido, sannan kunne, sannan a baki, harshe kenan, sannan ciki, sannan hannaye, sannan al'aura, sannan ƙafafuwa. Idonka gaba ce da za ka iya saɓan Allah da ita ta hanyar gani, ka ga abin da Allah ya haramta maka. To in ka kiyaye, Allah zai kiyaye maka, kuma ka yi wa kanka maganin shiga wuta. Sannan kunne, kunne gaba ce da za a iya saɓan Allah da ita ta hanyar a saurari abin da Allah ya hana a saurara. A sauraron gulma, sauraron kalmomi irin na kafirci, sauraron maganganu na shirme, na batsa da sauransu. To da kunne ne ake yin wannan. To wajibi ne mu kiyaye kunnenmu bakin gwargwado. Sannan harshe, ai ba wanda ya kai ma harshe haɗari. Shi ya sanya idan ka lura, kowace gaba an bar ta babu tarko, babu kurkuku da yawa sai harshe. Harshe ne aka sanya shi, sai aka jawo ƙyaware na haƙora aka lulluɓe shi, aka ɗaure shi a ciki, sai kuma aka jawo laɓɓa aka sake kulle shi kamar yana cikin kurkuku. Kaga ido ai marfi ɗaya gare shi kawai, fata ce, in ka rufe shikenan, in ka buɗe kuma mafi yawa yana buɗe ne, sai dai yana ɗan rufewa kaɗan. Kunne kuma da ke haɗarin shi baya da yawa, shi baya da marfi ma kwata-kwata, a buɗe yake gabaki ɗaya ko. To harshe ya fi komai haɗari. Shi ya sanya Annabi alaihi salatu wasallam yana yi wani sahabin shi wasiya, ƙarshe yake ce masa kuffa alaika haza, sai yake cewa awa awa inna mu'akhazuna bima natakallamu bihi ya rasulullah, fa qala thakilatka ummuka, fa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So harshe kenan. Sai daga nan sai ciki. Ciki shine a kiyaye wanda za mu mai kar mu sakanya masa haram, saboda in mun sanya masa haram, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa kullu jasadin guziya bil harami fannaru aula, kullu lahamin nabata min al harami fannaru aula bihi, ko dukkan tsokan naman da ta tsuru da abincin haramun, to wannan naman, wannan tsokar wuta ce tafi cancanta da ita ko. Sai summa akwai hadisin da yake cewa summa zakara rajulan yutilu safara asa akbara ya muddu dila sama'i yaqulu ya rabbi ya rabbi wa mat'amu haramun wa mashrubu haramun wa malbasu haramun wa guziya bil harami fa anna sijabu lahu. So wannan cin haram yana sawa a shiga wuta, cin haram yana sawa ma in mutum yayi addu'a Allah ya ki amsa. To ciki kenan. Gaba ta huɗu shine al'aura. Al'aura ya tabbata mutum yanda Alqur'ani ya faɗa, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtaghi wara dhalika fa ulaika humul adun. Mumini yana kiyaye al'aurar shi, yana kiyaye farjin shi, baya amfani da wannan farjin sai ga abin da Allah ya haramta masa, ko matan shi ko kuma kuyangin shi wanda Allah ya halatta masa, wato wanda Allah ya halatta masa nake so in ce, ba wanda Allah ya haramta ba. Wato baya amfani da su sai ga abin da Allah ya halatta masa, ko matan shi ko kuyangin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani ya ce duk wanda ya bar matan shi ya je ya faɗa ma wasu matan, haka duk matar ta bar mijinta ta je ta faɗa ma wani namijin, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka Allah, waɗanda kuma Allah zai wa azaba. Allah ya kiyaye mu daga azaban shi. Sannan gaba ta biyar shine hannaye. Hannaye shine ka bugi mutum ko ka ɗauki dukiyar mutum ko wani abu makamancin haka, ko kuma Ka shafi wata mata wadda ba taka ba, ko mace ta kama wani namijin da ba nata ba da hannayenta, shi ma wannan gaba ce da ya kamata a kiyaye ta daga aikata irin waɗannan haram haram ɗin. So sai kuma kafa, ita kuma kafa ita take rakiya zuwa ga dukkan wani sabo. So a tabbata duk inda za a yi tafiya an tafi zuwa ga bautan Allah ne, ba zuwa ga sabon Allah ba. To wannan shine kiyaye gabbai dai bakin abin da ya sawwaka. Sannan wa an yuhibba lillahi, sannan mumini mukallafi wajibin shi ne ya zama in zai so abu ya so wannan abun dan Allah, in zai so mutum ya so wannan mutumin dan Allah. Wannan ita ce suhuba wadda ake mata fata mai kyau. Akhiruha zai zama alhamdulillah, kullu suhbatin lillah akhiruha alhamdulillah, wa kullu suhbatin la lillah akhiruha inna lillah. Wa yubghida lahu, sannan wajibi ne in zai ƙi abu ya ƙi shi dan Allah, kar ka ƙi shi dan wani hadafin rayuwa. Ko manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka yawman ma haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. So da haka in za a yi soyayya so dan Allah, in za a yi kiyayya a kidan Allah. Wannan shine ba a yin nadama a cikin shi. Dubu biyun in aka yi, in aka so dan Allah ba za a yi nadama ba, in aka ki abu dan Allah ba za a yi nadama ba. Wa yarda lahu, in zai yarda da abu ya yarda da shi dan Allah, wa yaghdaba lahu, in zai fushi da abu ya yi fushi da shi dan Allah. Wa ya'muru bil ma'rufi, kuma wajibin mukallafi ne yayi umarni da kyakkyawan aiki, wa yanha anil munkari, yayi hani da mummunan aiki. Wannan shine fifiko al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qur'ani yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi dan mi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. A khairiyyar ku al'umma annabi Muhammad da kafi kowace al'umma saboda umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki da imani da Allah da kuka yi. So kenan idan muka bar aikin umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, kenan khairiyyar mu din ma ta zama ta yi nisa. Sai dai mu sani yin umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki ba aikin kowa ba ne. Zamani ya zo ana cewa kowa ma zai iya yin wa'azi, amma ba gaskiya ba ne. Dan abin da ake ji wa tsoro, idan ka ce za ka yi wa'azi ba ka samu ilimi ba, to sai ka zo ka riƙa hana mutane abin da kuma Allah ya ce a yi, kuma sai ka riƙa sanya su abin da Allah ya ce a bari. To kaga a wa'azinka da shi ƙarar babu shi ma ko, tunda mutane wannan abin da Allah ya ce a yi suna yi bakin gwargwado, sai ka zo ka hana su ka ce ai Allah ya ce a bari. To kaga wa'azinka sharri ya zama. Ko kuma mutane abubuwan da Allah yana cewa a bari duk sun bari, sai ka zo kana ce ai Allah ya ce a yi, kaga wa'azinka sharri ya zama. To dole kafin ka zama mai wa'azi sai ka zama ka san abin da zaka umarnin da shi, kuma ka san abin da zaka hana din. Wato ya zama abin da zaka Umar da shi lalle Allah ne ya Umar da shi, annabi ne ya Umar da shi. Abin da zaka yi hani da shi Allah ne ya hani da shi, annabi ne alaihi salatu wasallam hani da shi, to sai ka yi wannan. Kuma maratib din hani da mummunan aiki hawa uku ne ko, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Akwai wanda shi hanin shi da mummunan aiki shine ki abin a zuciya, kaga in ya hana kan shi ya rage mai wa'azi aiki. Din yanzu da kowa zai hana kanshi, wannan shine point na farko, kuma ana ga kaman shine adhaful imani, amma shine mafi ƙarfin imani. Dan da kowa zai hana kanshi mummuna aiki, da an hutar da mai wa'azi ai. To idan wannan wanda shi bai da ikon yayi wa'azi da baki saboda shi ba malami ba ne, bai da iko yayi doka ta hana aikata mummunan aiki saboda shi ba hukuma ba ne, sai ya ki abin a cikin zuciyar shi. Amma fa da kowa zai ki abin a cikin zuciyar shi, da ya hutar da malamai, da ya hutar da hukuma, da duk sai a daina wa'azi ma, a daina, a rufe kotuna, a rufe kurkuku, a rufe ko ina. So sai kuma idan malami ne, sai in ya ƙi abin a zuciyar shi kuma sai ya riƙa haɗawa da wa'azi. Idan hukuma ne kuma ya ƙi abin a zuciyar shi kuma sai ya riƙa haɗawa da hukunci. To wannan su ne maratib ɗin. Yace wa yahrimu alaihi alkazibu. Wancan a can baya ya farfada mana duk abin da ya kamata malami mumini ya kasance mukallafi. To yanzu ga kuma abin da ya haramta akan shi. Yace wa yahrimu yana haramta alaihi akan mukallafi alkazibu, kar a same shi yayi ƙarya. Ƙarya babbar haramun ce. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin mumini yana iya yin zina? Annabi ce yana iya yin zina. Ce mumini yana iya yin sata? Annabi ce yana iya yin sata. Shin mumini yana iya yin ƙarya? Annabi ce baya iya yin ƙarya. Saboda ƙarya kishiyan gaskiya ne, shi kuma gaskiya shine imani. Imani gaskatawa ne, ita kuma ƙarya kishiyar gaskiya ne. Ashe ba yanda za a yi imani wanda shine gaskatawa kuma ya zama yana nan tare da kishiyan gaskatawa ɗin, wa'ana ƙarya. Shi ya sanya duk wanda ya ƙarya, manzo Allah ce mumini ba zai iya yin ƙarya ba, saboda ƙarya kishiyan gaskiya ne, shi kuma imani gaskiya ne.
Wato gaskatawa shine imani kenan, ƙaryatawa kishiyan gaskatawa ne kenan, kishiyan imani ne. Shi yasa mumini ba zai iya yin ƙarya ba, duk da mun ɗauki abubuwan ƙarya yanzu abu wannan mai sauƙi, amma dai lalle kabira ce babba daga cikin kaba'ira. Allah kiyaye mu yin ƙarya, albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana gafara. Sannan wal gibatu, gulma da wani, ka gibace shi haramun ne. Wasu mutane da yawa har yanzu ba su fahimci mafahimin gulma ba. Giba wasu sun ɗauka wai ka faɗi abin da mutum bai aikata ba a bayan idon shi shine gulma. Har za ka ji idan ka zo kana yin gulman wani a guri, in wani ya ce maka kai wane me yasa kake gulman shi, ce to ƙarya na faɗa, to ƙarya na faɗa, to bai yi ba. To ai haka nan ma gulma ce ai. Ai da bai yi ba ka zo ka faɗa, to kuma yanna abin ya zama biyu, ka yi ƙarya ka yi gulma. Daman ita gulma abin da ya aikata ɗin ka zo ka tada shi ne ba a so. To ya ake nufi? Ana nufin duk abin da in ka faɗa a gaban mutum ba zai ji daɗi ba, ko da ko ya yi, to bayan idon shi ma kar ka faɗa. Wannan shine ƙa'idar musulunci, kuma shine ma'anan gulma da Allah ya hana. Alqur'ani na ce allazina amanu la yaghtab qaumun min la yaskhar. Alqur'ani na cewa allazina la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunu khayran minhunna ko wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqabi bi'sal liman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Sai yake cewa ya allazina amanu, ayin da yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'dan ko ayyubu ba'dukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu ko wattaqullah. Allazina amanu la yaskharu min wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allazina amanu. To ayar da Allah yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kar ɗayan ku yayi gulman wani. Yace a yuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan, shin ka iya a yanko naman ɗan uwanka ɗanye a baka ka ci? In ba fa ka iya ba, to yin gulmar mutum kaman ka yanki naman shi ne ka ci. So haka ba a son gulma, gulma haramun ce. Kuma gulma shine duk abin da in ka faɗa a gaban mutum ba zai ji daɗi ba ko da ya aikata, to kar ka faɗa a bayan idon shi, to gulma haramun ce. Wannan mimatu, haka ma annamimanci shi ma haramun ne. Kar mutum a same shi annamimi, kar ya zama yana yin annamimanci. Annamimanci shine haɗa wani da wani. Duk in ka ɗauko labari ka kawo na mutum, ko da abin nan ya aikata, amma ka san in dai misali wani ne sai ya je ya yi gulma wani, ka ga ya laifi, to sai ka ɗauko wannan gulma kai kuma sai ka kawo ka gaya ma wannan mutumin, ai ko wallahi wani na iske ɗazu yana gulmanka. To wannan abin da ka faɗa masa zai ɓata tsakaninsu, to kai kuma kai annamimanci. Saboda haka akwai abubuwa da muke yi da yawa bisa jahilci, mun ɗauka addini muke yi. Ko yanzu wani sai ya gulman mutum, sai ka ɗauka to ai tunda gulma haramun ce wallahi sai na faɗa mar, kuma sai ka ɗauko sai ka faɗa mar, shi yayi gulma yayi zunubi, kai kuma kai annamimanci, kai ma kai zunubi. So dole sai mun riƙa kiyayewa, kar mu riƙa haɗa abubuwa. A ƙa'ida shine duk zancen da ka kawo ma wani mutum wanda ka san in dai ka faɗa masa zai ɓata tsakanin shi da wani, to annamimanci ne, kar ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhul jannata qattatun, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Sannan wal kibru, haka haramun ne ga musulmi yayi kibru, ya girman kai. Wal ujubu, haka haramun ne ga musulmi yayi ujubu, wato jiji da kai, riƙa ganin shi fa yanzu ya kai wata tsiya ko ya zama wata tsiya ko ya fi wasu da sauransu. War riya'u, haka haramun ne ga musulmi yayi riya, domin duk mutumin da ya riya, Allah Tabaraka wa ta'ala baya amsar aikin shi. Annabi alaihi salatu yana cewa akhafu ma akhafu alaikum ashirku asgar, qila fa shirku asgar ya rasulullah, fa qala ar-riya. Annabi ce abin da nafi ji muku tsoro yanzu ba shirka ba babba, ina jiya muku karamar shirka, ina ji muku tsoronta. Suka ce wacce ce karamar shirka ya rasulullah? Sai cewa ita ce riya. Sannan to ya ce wannan haramun ne. Wasu ma'atu, sannan jiyarwa, mutum ka zo ka shiga ɗaki ka yi ibada ka daren ka, sai ka fita washe gari kawai ka kai wallahi jiya kwana ne ina sallah, ko wallahi jiya ai alheri abu kaza na yi. So kar ka riƙa kana yin aiki kuma kana yaɗa wa duniya, shine sum'a, wannan baya da kyau. Haka wal hasdu, hassada haramun ne. Hassada shine kai tamannin gushewar ni'ima da Allah ya wa wani, shine hassada. Allah ya ba wani abu kaza, kullum kana ta addu'a Allah ya sanya ya rasa, Allah ya sanya ya rasa, to wannan shine hasada. Amma Allah ya ba wani dukiya, kai ma kake ta addu'a Allah ya tsare mai tashi, kai ma Allah ya baka, wannan ba hasada bace, abu ne da ake so. Allah ya ba mutum ilimi, kai ma kana ta addu'a Allah ya tsare shi ya ƙara mai ilimi, kai ma Allah ya baka, wannan ba hasada bace, abu ne da ake so, gibda ake ce masa, wannan shi abu ne da ake so. Amma hasada, Allah ya ba wani kaza, to Allah Ubangiji ya sa ya rasa. Wato in ka lura musulunci yana son a ci gaba ne. Yanzu sai Allah ya ba wani mota a garinku, Sai ka riƙa addu'a kana Allah sa ta yi haɗari, Allah sa ta yi gobara, Allah ya sa a sace, Allah sa talauci ya sa ya saida. Abin da kenan musulunci da ya haramta, ai in Allah ya amshi addu'a ka garinku ya ƙara ja baya kenan. Amma sai musulunci ce ya halatta in ka gan shi da mota kai addu'a Allah ya tsare mai mota shi, kai ma kai addu'a Allah ya baka. Wato garinku ya ci gaba da mota ɗaya an koma biyu. Amma in aka biya ra'ayinka na hasada, da mota ɗaya an dawo babu, gaba aka ci ko baya? Ashe hasada tana mai da al'umma baya. To shi kuma musulunci baya son al'umma ta yi baya, shi sanya ya haramta hasada, so yake al'umma kullum ta zama tana ci gaba. Sannan wal bughdu, haramun ne ga mutum ya zama yana da al bughdu, kiyayya da juna. Kar ka riƙa kiyayya da juna, haramun ne, haramun ne. Sannan wa ru'yatul fadli alal ghairi, kar ka riƙa ganin kafi wani, kafi wani, ko da kwa kafi shi din, to kar ka riƙa ganin kafi shi, balle kuma mafi sharri shine baka fi shi ba kuma ka riƙa ganin kafi shi, shi ma haramun ne. Wal hamzu wal lamzu, hamzu da lamzu yana da ma'anona da yawa wurin malamai. In sun zo fasarta wailul likulli humazatin lumaza, suna maganganu da yawa, wasu su ce kyafuce ko yafuce, amma dai abin da wasu suka tafi akan shi shine alhamzu ka aibanta mutum a gaban shi, wal lamzu ka aibanta shi a bayan idan shi. To duka waɗannan haramun ne, ka aibanta shi gaban shi da ka aibanta shi bayan idan shi duka haramun ne. Sannan wani abasu da wasannin banza, kawai a bar rayuwa ta tafi haka nan akan wasanni. Ko Alqur'ani yana cewa asibtumu annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Ko shin kuna zaton kawai haka nan muka halicce ku dan wasa ba da manufa ba? To duk wani aikin da zaka yi shi ba tare da zai haifar da wani natija ba, ba tare da wata manufa ba, to wannan abun ya zama abas. To kar mumini ya tsinci kanshi a rayuwa ta wasanni kawai, rayuwa ta mara ma'ana, ba wani hadafi da ka sa a gaba, ba wani buri da kake so ka cimma na alkhairi, kawai kai dai kana rayuwanka haka nan kara zube, rayuwa mara ma'ana shine abas, to haramun ne. Wasu khuriya, haka yin da yin izgili. Qur'ani shi la yaskhar qaumun min qaumin asi an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asi an yakunna khairan minhunna, wannan shi ma haramun ne. Wa zina, yin zina shi ma haramun ne. Wan nazaru ila al-ajnabiyyati, da kallon matar da ba taka ba, ba muharramarka ba, shi ma haramun ne. Wata lazzuzu bi kalamiha, haka kuma jin zancenta, ka riƙa jin kana jin daɗin zancenta, kana talazzuzi, wato kana jin kamar sha'awa za ta kama ka in tana zance, kana karkatar da kunnenka kana saurara, da zuciyarka na sassaƙa maka wasu abubuwa na sha'awa, ko matan nan ba muharramarka ba, ba matarka ba wanda aka halatta maka, to wannan haramun ne. Wa akalu amwalin nasi bi ghairi tibin nafsi, haka cin dukiyar mutane ba da daɗin ransu ba, wato ba dan suna so suka baka ba, kawai dai dan bayan da za su yi, to shi ma wannan haramun ne. Al'akalu bi ghairi tibin nafsi. Wal aklu bi shafa'ati aw bid dini, ko kuma ci da ceto ko ci da addini. Ci da ceto shine mutum ya shiga wata hanya ta wahala, ya shiga wani kunci, sai kake so wai ka zo zaka cece shi, amma sai ka riƙa amsa kuɗi a hannun shi, ce to yanzu da za a samu kaza za mu je mu ga wane, mu ga wane, sai ka riƙa bin wannan hanyar, kai kamar zaka taimake shi, amma ka fake da wannan taimakon kana ta zaran mai dukiya, to shi ma haramun ne. Ci da addini kuma ka fake da addini kana cutan mutane, kana asan kuɗin su, kana cewa za a aikin addini, amma ƙarya ne, ba wani aikin addinin da za a yi, kawai zaka gina kanka ne, to wannan shi ma haramun ne. Wata akhiru salati an auqatiha, da kuma jinkirta sallah har lokacin ta wuce, shi ma wannan haramun ne. Za mu tsaya a nan sai halka ta gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai halka ta uku idan Allah.